Ce na ji ana ta kawo akan shi ne zo da gaskiya, shi ne rushe ƙarya, kuma bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa ƙarya. Manzon Allah taɓa ƙarya ne?
Ina.
Ya taɓa?
Ina.
Ya taɓa laifi manzon Allah?
Ina.
Ya taɓa aibu manzon Allah?
Ina.
Manzon Allah yana atishawa? Manzon Allah yana ƙwarewa? Manzon Allah ya taɓa amai? Manzon Allah ko shi mai kamshi ne, shi annabi Muhammadu ordinary ne. Kai kun san VIP, shi namu gwanin VIP ne.
Ya ma fi nan.
Ke ya fi nan.
Kun gane ai?
Nan. Ya ma fi nan.
Irin manzon Allah mu namu gwanin dan Allah wasu annabi Muhammadu. Dan kuna jin wani irin jin da nake ji a nan, ku gaya mu. Ta kaɗa gare shi, saboda duk wanda zai gaya labari a kan shi, kyawawan ɗabi'unsa ake gaya mu. Kuma an ce kyakkyawan gaske ne, sannan mai asali ne, balarabe ne, ɗan dangi ne, bahashimi ne, kuma baƙureshe ne, kuma zanzami ne, kuma makiyun ne, kuma a Madina madaniyun ne, Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, idan da akwai wani gwani ba manzon Allah ba, to a za ka ga Allah ya haɗa sunansa da nasa. Haka ne? Sunansa ko a zaman tashiya, ko a shiga musulunci, ko a kiran sallah, ko a rukunin ibadu. To, sai ku tabbatar da cewa mu namu VIP ne, na daban ne, zaɓaɓɓe ne. Can ta ce, ɗan saurayi, mene sunanka? Ba ta kama faɗar halayen manzon Allah. Na ce, itace ne akan wannan tsohuwar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsabar kyawun ɗabi'unsa Muhammadu Rasulullah ya kama mata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan ya kama mata, ya raka ta gidanta da itacen. Ta zauna, ta ce, o, ni ku a Maka na ji ana kishin kishin cewa da akwai wani balarabe ya ce shi annabi ne, Allah ne ya aiko shi. Ya ce dukkan wannan gunkin da muke ta bautawa, su Uzza, su Manata, su Huna, su Hunatu, su Hankaku, su ta wannan manyan gumakan duka mu ruse su, mu bi Allah shi ɗaya, lam yalud yake wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba haifarsa aka yi ba, ba ƙirƙirar Allah aka yi ba. Shi Allah ba shi da uwa ko ba shi da uba. Sannan Allah da yake mu bi ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Allah da yake mu bi shi ne ya riƙe sama ya riƙe ƙasa. Allah da ya ce mu bi shi ne baka numfashi baka isa ka biya ba. Allah da ya ce mu bi shi ne baka rayuwa, ya baka bacci, ya baka jin daɗi, ya baka nishaɗi, ya baka dukkan wata rahama ta rayuwa. Allah da ya ce mu bi, idan kana shiga matsatsi ka roƙe shi, saboda akwai abin da ya faɗa, mallam yasu alullaha ya gadib alaihi, inji Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ba baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi, inji Muhammadu Rasulullah. A'a, ta ce na ji ana ta kawa, ana ta kururuwa akan a tashi a bishi. Ta ce ban san shi ba. Bayan shi ne kawo mata itace ya riƙa ta gida. Kyawun ɗabi'a na Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ka sa shadda ko ka sa jizuna ko kai ba.
Wailin liman la ya'lamu.
Azaba ta tabbata ga mara sani.
Azaba ta tabbata ga mara sani.